Jama'a, wata sabuwa, saba'a jinsiyat faqat la gaira. Wai mutanen ƙasa bakwai su ne mutanen da ake so a cire daga wannan ƙasa, su ne adadi kabir wanda suke zauwa kamar tururuwa da ɗiya da mata da yara suna zo masa cikin ƙasa. An kasa mutanen Afirka ko mutanen da ke zuwa ƙasar Libya guda uku. An yi kashi na farko, an yi kashi na biyu, an yi kashi na uku. Yanzu wazirin dakhiliya, wanga ministan harkokin waje ne, aka yi magana da shi da 'yan jarida suna mai tambaya. An kawo 'yan jarida suna mai, ɗan jarida na mai tambaya. Wannan matsala ta mufawadiya, wannan mutanen nan Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma OIM, mutanen da suke wannan projen nan ta OIM masu taimakon mutane su fidda su. Ya ce ba su mutanen nan ba su ne suka ba mutane takardu ba su zo ƙasar ga. Dan 'yan ƙasa suna zargin wai wa'annan turawan su ne suka ce a zo ƙasar su. Ya ce a'a, ba su bane ba, ba su bane ba. Su mutanen nan sun zo ne su kama musu, su taimaki mutane don a cire mutane masu yawa daga cikin ƙasa da suka shigo da mata da yara laji'in wanda suka yi gudun hijira. Ya ce saba jinsiyata, mutane guda bakwai wanda su ne suka fi kowa yawa da ɗiya da mata, wanda kuma su ne 'yan ƙasa suke son a cire a fara hiddawa daga cikin ƙasa. Wannan mutane ƙasa bakwai su ne ƙasar da ake cewa sun zo da mutane da mata da yara da ɗiya. Sai wai 'yan ƙasa suke tambaya wai wane ne ya yi musu takarda, wane ne ya ba su ƙasa izinin zama cikin ƙasa mufawwadiyya ga su turan ga, wane ne ba su izinin zama cikin ƙasa? Wannan dai wazir dakiliya bai ba su amsa ba. Ya ce musu dai su sani bakin ga da suka zo ba turawa suka kasa ba, su bar kalubalanta turawa, suna tura ma turawa lahi, suna cewa turawa suka turo su, ba turawa suka turo su ba, mutane ne suka zo gaban kansu, amma da izini na ministan harkokin cikin gida da gwamnati da wasu ministoci, da izinin wa'annan su ne ke ba da izinin a zo, su ke ba da izinin a zo. Ya ce ba aka tambaye shi wane ne yake yin wakka wa'annan mutane, to su laji'in nan a anshe su gudun hijira a bar su zama cikin ƙasa. Ya ce wannan gwamnatin ƙasa ce, gwamnatin ƙasa kuma wanda suke da izinin su yi wannan waka'in su yi takarda shine ko ministan harkokin cikin gida ko ministan harkoki na kula da baki ko wani gwamnati. Ya ce gwamnatin dai ƙasa, ya ce ita ce take da wannan izini, ita ce take ba da izini mutane su zo, 'yan gudun hijira su zo a taimake su kafin hankali ya kwanta. Ya yi magana akan to yanzu menene matsala 'yan ƙasa su kukansu akan mutane, akan wannan turawan da suka zo suka riye suka ce a suka ce, ya ce a su wannan 'yan ƙasa a bar kuka mufawadiya nan kamar OIM ɗin nan. Ya ce a bar kalubalanta su ba, a bar aza musu laifi na wai sun kawo mutane, ba su ke ka mutane ba, mutane suke yi gudun hijira a ce musu su mutanen da za su taho akwai ƙasashe da ake tura ma takardu ƙasashensu, a ƙasarsu aka turo musu takardu, ga mutane sun zo gudun hijira, za ku karɓe su? Suka ce kuma gwamnati wannan shine ke da izinin wannan, ba wai cilasta musu ake yi ba, ba kuma mutane zawa ake a kawo su ba, a ce an kawo su, ba tura ke kasu ba. Don haka ya ce abin da yake so wannan matsala ta mutane guda bakwai su ne wa'annan mutanen turawa kuma za su kwashewa, su ne ake so a kwashe daga ƙasa a hidda. Kuma ana gai mutane adadi, ya ce adadi bizait mutane yawan da ake gayi na bakin da ke cikin ƙasar, ya ce adadin da ake gayi ana yin ƙari, mutane suna yin ƙari ga adadin da ake gayi, mutanen ba su kai can ba, yawan mutanen bai kai can ba, yawan mutane ce. Kuma wannan mutanen OIM da aka ce an riye ma'aikata su ne za su taimaka, su ne za su taimaki mutanen su hidda mutanen daga cikin ƙasar, su hidda su. To kuma yanzu in an samu matsala da su aka ce su bar aiki, wane ne to zai iya zauwa ya hidda wa'annan mutanen? Wane ne zai zuwa ya hidda su? Su kaɗai za a bari da aiki kenan? Ba su kaɗai za a bari da aiki ba. Ma'ana wazirin ministan harkokin waje yana nuna masa cewar dole ne suke yin aiki da OIM, su sun zo ne su taimaki mutane muhajirin, su taimaki mutane wanda ya zama to 'yan gudun hijira da yaƙi ya koro da wanda suka zo cidan da sauransu, wanda ba su da sun shigo takarda da izini ba, za a taimake su. Su suna taimakon mutane ne su fidda su daga ƙasai, suna taimakon mutane ne za su taimake su su fidda su, su kama musu a hidda mutanen daga cikin ƙasa, a mai da mutanen ƙasashen su. Mutanen da aka zana saba ajansiyat ɗin nan, ya ce kashi uku aka kasa mutane. Kashi na biyu shine saba ajansiyat: Palestine, Syria, Yaman, Eritrea, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Somali.
Ya ce wa'annan mutane su ne adadin da ake so, su ne masu adadi mai yawa, mata da yara da ɗiya, su ne ake so a fara hiddawa. Don haka wannan tattaunawa da aka yi da ɗan jarida da ministan harkokin waje kashi na biyu ne aka yi wannan. Akwai na harin da aka yi na kashi na harin na mutane, akwai na biyu, akwai na uku. Wanga kashi na biyu ne aka yi magana.
Su tahi su yi shekaru wannan bayan Allah, wata 9, shekara guda, shekara 2, suna ginan rijiyoyi, su kora rijiyoyinsu, sai an fara ganin akwai alamun zinariya ko an cin mata. Dan kana da ƙarfi, kana da hanya, kashe ka nemi permis. Neman permis na ce ba laifi ba ne ba, in ka cika ka'idodi gwamnati tana baka permis, kuma kowane ɗan ƙasa iya yi in ya cika ka'ida. Amma abun bakin cikin shine, shin biyo bayan ka samu permis, wa'annan bayan Allah wanda su ne sanadiyyar kama san akwai zinariya a wuri, za ka zo ka kora su, za ka zo ka kora su. Kuma da ƙarshe jama'a wanda har ya hawar ganin alamun zinariya sai a zo a maida shi lebura. Wani irin zalunci ne al'umma? Da haka mu kukanmu muke kawo wurin président. Excellence monsieur le président, waga pratique in ta hora yawa. Mafi yawa mun ga kamfanin da bayan Allah suka je suka yi abin da suka da suka iske zinariya, sai da suka samo zinariyar kowa ya gani Nijar. Da ƙarshe kamfanin da ya zo, ole da ya bar ma wa'annan bayan Allah masu rijiyoyinsu, ko da su dinga ba shi buhu 5 ne cikin buhu 10, in suka hiddo buhu 10 su ba da buhu 5, saboda 'yan ƙasa ne su ma, kuma duk ƙasar ce muke yi ma. Duka aka kora su, masu rijiyoyin suka tafi gaba, wasu sun hwasa, wasu matasa ne, matasan da sun fara ganin cewa ga zinariya za su gina rayuwarsu, za su gina garuruwansu, za su gina ƙasarsu. Yanzu an ƙwace zinariyoyin, sun dawo saboda kishin zuciya sun zama leburori inda da su ke gani suna hiddo zinariya. Excellence monsieur le président, wannan kukan na al'ummar ka ne. Mu alfarmar da muke nema ita ce, idan bayan Allah sun je sun samo inda ke da ko zinariya, bayan shekaru suna wahala, duk wanda aka ba permis ya yi aiki tare da su, kada a ɗauke su ma'aikata, a ɗauke su abokan aiki. Wannan alfurman muke nema. A cikin buhu 10, in mai permis iya so ya ce a bashi buhu 3, ina laifi? Kai akwai wanda a shirye suke ko buhu 5 za su badawa, za su badawa. Ko mutanen ga su za su za kuɗin su, za su sai kayan aiki, za su sayi inji, su biya gas, su biya ma'aikata, su biya leburorinsu. Amma duka wa'yan ga mutanen, kaga mutum ya zo ya samu permis sai ya ce to wurin shi ne, kowa tashi zai yi. Da ƙarshe wa'annan matasan da ke ganin cewa har sun fara samun zinariya, su za su dawo su zama leburori. Ana cewa cikin garam 100 ko cikin garam 200 ga abin da za a baku. Orke wa'annan mutanen har sun fara ganin cewa sun fara gina rayuwarsu. Excellence monsieur le président, wanga abin da muke faɗa ma abu ne mai faruwa a cikin al'umma, a cikin kamfanin duka masu aiki a aikin zinariya. Monsieur le président, babu inda talakan Nijar zai kai kukan shi in ba wurin Allah ba sai kai. Da haka muke ganin wanga abubuwa ba ma ya shiru ba, za mu ɗauko kukanmu mu tura har ya isa gare ka. Mun san sare kuma al'umma tana da yaƙinin cewa duk kuka in zai isa wurinka kana ɗaukar matakai, kuma haka kake yi, kuma kowa ya shaida. Monsieur le président, muna neman alfurmarka a shiga wagga magana, a bar koran mutane wanda su ne sanadin ko sanadiyar samun zinariya, sai sun zo sun shekaru suna nema a samu wurin a tabbatar akwai zinariya, kuma sai a zo da ƙarshe kuma a ba wani permis. Ba laifi ba ne ba, amma shin me zai hana a yi aiki da waɗannan mutanen su dinga ba da wani pourcentage, amma ba a kora su ba, a zo a mai da wa'ansu daga cikin su leburori? La famille, mai magana fisa.